Ka yi kalamai masu tsauri, musamman cewar ka dubi mutumin da ya girme ka a shekaru, ya fi ka asali, ya fi ka nasaba, ya fi ka ilimi, ya fi ka sanin ya kamata, ya fi ka kawaici, ya fi ka dattaku, sannan ya fi ka mukami a nan duniya, kuma alamu sun nuna a lahiran ma haka ne. Na zo ne zan tsokaci game da wata magana da Garba Kore Dawakin Kudu ya yi game da mai girma gwamna, game da wani jawabi da mai girma gwamna ya yi a gabanmu, a gaban jagorori, cewar shi wakilin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne. A inda shi Garba Kore yake ganin a bai kyautu gwamna sukutum da guda ya ce shi wakilin mutum ɗaya ba ne, har ma yake ba da shawara da caye shi yaron Kwankwaso ne da sun gamsu. To ba shakka Garba Kore a haka dai za ka ga kamar yana jin Hausa, amma kuma alƙalamansa da motsinsa ya nuna kamar ma bai fahimci harshen Hausa ba. Da ka ce kai wakilin wane ne, da ka ce kai yaronsa ne, duk kusan abu ɗaya ne. Sai dai kuma shi maganar da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi ta fi fasaha, domin zamansa wakilin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan ne ma dalilin da ya sa al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi. Kuma ya biyayya ce ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi yake cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku abin arziki to ku bashi tukwici. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu bihi, duk ma tukafi'unahu, idan ba ku samu abin da za ku bashi tukwici ba, to fad'u lahu, ku yi masa addu'a. Wannan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito ya nuna duniya cewar Kanawa mutanen kirki, domin kada al'umma su zaci cewar shi ba Kano in an masa abin arziki daga ƙarshe ba a wanyewa da shi lafiya. Saboda haka mai girma gwamna Injiniya Abba ya zo ya zama cikakken wakilin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda wannan dalilin ne yasa mu al'ummar jihar Kano muka zaɓe shi. Domin mai girma gwamna Injiniya Abba da ba wakilin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bane, da ɗaliban da ya kai sama da 1000 ƙasashen waje a lokacin tsananin tsadar dalar nan da ba a kai su ba. Kaga mai gidanka Ganduje da bai yadda ya saka alheri da alheri ba, bai yadda ya zama wakilin mai girma Kwankwaso ba, ya zama wakilin madan, kaga bai ɗau ɗan talaka mutum ɗaya ya kai shi ƙasashen waje domin su yi karatu ba.
To amma Malam Ali, abin tambayar anan shine, idan gwamna ya faɗi waccan magana, kenan zargin da suke cewar wato gwamnan juya shi ake ko kuma yana karɓar umarni daga Kwankwaso ta tabbata kenan.
To dama wa ya tsaye da mai girma gwamna ne takarar gwamna a Kano? Ai mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Kuma nagartan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce ta sa muka zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba. Kuma yau mai girma gwamna Injiniya Abba ya nuna duniya cewar shi ɗan halak ne, domin wakilcin mai girma Kwankwaso da yake yi ne ya sa ya zo ya tadda kuɗin masu fansho wanda suka yi ritaya, gratuitinsu sama da biliyan 40 da wani abu, gwamnatin Ganduje ta ƙi biyan ko sisi. Amma mai girma gwamna Injiniya Abba a cikin 'yan watannin da 'yan APC suka bari Allah ya ƙwace mu a hannunsa, a yau ya biya kusan kaso 1.5 cikin huɗu idan aka raba kuɗaɗen da Ganduje ya shekara 8 bai biya 'yan fansho kuɗin gratuitinsu ba. Domin me? Domin shi wakilin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wai me yasa kuka damu da wannan kalamai tunda shi Garba Kore ya ce kamar yana nuna cewar ana juya shi?
A to ai ba laifi bane ba idan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya juya mai girma gwamna. Dama Kanawa, su Kanawa mutanen kirki ne, Kanawa 'yan halal ne, Kanawa 'yan alkawari ne. Hatta mutanen da suke rigima da wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Injiniya Abba daga can matakin ƙasa a federal, ba wani abu ne yasa suke yi ba, saboda ya yadda ya zama wakilin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin duk lokacin da ya zama cikakken wakilin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma gwamna ba zai yi compromising wani haƙƙi na al'ummar jihar Kano ba. Shi yasa ya zama wakilinsa. Cewar wai mai girma gwamna sai dai ya ce shi yaron Kwankwaso ne, abinda baka fahimta ba shine shi wakilci kakan yi wa mutumin da ka amince da shi ne, ko kuma mutumin da ya amince da kai ya ce wane je ka wakilce ni, kuma sai hali ya zo ɗaya. Saboda haka a wajen al'ummar jihar Kano ba aibu bane idan ka kira mai girma gwamna da matsayin wakilin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma shi mai girma gwamnan ya kira kansa da shi. Saboda haka mun sani a baya gwamnatin ku akwai ƙwaƙƙwaran zargin gwamnan ku Ganduje sanda ya gwamna wakilin mai ɗakin sa ne. Duk al'ummar jihar Kano da ma wajen Kano sun san wannan.
Ta zai zama wakilin mai ɗakin sa tunda al'umma ne suka zaɓe shi?
Wannan ce ba ma so Kowa ya sani, har a rediyon ana neman alfarma sunanta ake zuwa a kama. Saboda haka ka yi kalamai masu tsauri, musamman cewar ka dubi mutumin da ya girme ka a shekaru, ya fi ka asali, ya fi ka nasaba, ya fi ka ilimi, ya fi ka sanin ya kamata, ya fi ka kawaici, ya fi ka dattaku, sannan ya fi ka mukami a nan duniya, kuma alamun sun nuna a Lahiran ma haka ne, ka kalli maganganunsa ka kira su da matsayin soki burutsu. Gwamnan ku ya yi mana laifuffuka iri-iri, mafi girma mun yi fafutuka a 2011, Allah ya taimake mu ya koran mana gwamnatin ci da addini ƙarƙashin jagorancin gwagwarmayar Kwamanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. An kafa gwamnati, kan a kafa wannan gwamnatin ta 2011 wasu sai da suka rasa rayukansu, wasu suka rasa dukiyoyinsu, wasu suka rasa wasu gaɓoɓinsu, wasu suka rasa lafiyarsu. Aka kafa gwamnati daga 11 zuwa 15, aka ɗauki gwamnati a 2015 salin alin aka bawa Ganduje. Daga ƙarshe ce tun daga kan jagoran mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa mu masu dafawa, zuwa mu masoyansa, ya ce mun yi a banza, saboda me? Ba zai yadda wakilcin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, saboda wancan zargin da ake na cewar shi wakilin matarsa ne ita kaɗai. Wannan wakilcin ne yasa aka ƙi biyan 'yan fansho kuɗin gratuitin su, wannan ne yasa masu albashi ba san yaushe ne za a biya su albashi ba, wannan ne ta sa aka dinga yanka filayen jama'a na masallatai da na makarantu babu gaira babu dalili aka dinga siyarwa, saboda wakilcin da ake yi wakilci ne ba na da zai haifar da ɗa mai ido ba, wanda al'ummar jihar Kano suke so ba. Amma yanzu mai girma gwamna, wannan magana da ya faɗa ta ƙara masa daraja da kima da mutunci a idan al'ummar jihar Kano, waɗanda yake a tarihinsu su dama 'yan halaliya ne. Shi yasa Kanawa ba su taɓa wani mutum da suke ƙauna, ƙaunar da take unconditional ƙauna, irin ƙaunar da suka yi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma irin wannan ƙaunar ce ko sama da ita ma muke sa ran mai girma gwamna Injiniya Abba zai samu, domin mutum ne mai tausayi, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai karamci, mutum ne da bai taɓa attempting ya ciji yatsan da ya bashi laumar abinci ba. Wannan kuma biyayya ce ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a maganganun Garba Kore da ya kira maganganun mai girma gwamna a soki burutsu, babu shakka idan da mu ne za mu yi hamayya sai mu gaya wa Ganduje cewa maganganunsa soki burutsu ne. Amma duk da laifuffukan da ya mana na an ɗora shi akan gwamnati ba tare da guminsa ba, ba mu taɓa kiransa mun gaya masa cewar maganganunsa soki burutsu ba ne, saboda kalmar soki burutsu ana gaya wa maganganu ne da suka fito daga bakin wani mutum da yake shaye-shaye, ko kuma wani mutum wanda yake da taɓin hankali, ko kuma wani mutum wanda yake son zuciya, ko kuma wani abu ya taɓa masa ƙwaƙwalwa. Wannan a iya kiran maganganunsa da soki burutsu. Shi yasa duk adawar da muke da tsohon gwamnan Kano, tare da laifukan da ya mana na siyasa, tare da laifukan da ya mana addinance, tare da laifukan da ya mana tattalin arziki, tare da laifuffukan da ya mana a wurare daban-daban da suka shafi alaƙar al'ummar jihar Kano da gwamnati, ba mu taɓa kiran kalamansa da matsayin soki burutsu ba. Amma yau Garba Kore, ka fito ka kalli mutum mai daraja, mai kima, mai mutunci irin mai girma gwamna Injiniya Abba, wanda a yau in aka naɗa shi sarautar Kano ya cancanta. A yau in aka ce yana cikin waliyan Allah na Kano, saboda in ana gadon walitaka ya gaje ta. Na sha ba da tarihin nan. Ka dubi tsabar idan al'ummar jihar Kano ka kira maganganunsa da matsayin soki burutsu. Wannan gaskiya akwai rashin sanin ya kamata, akwai rashin dattaku, akwai kuma rashin lissafi akan wani irin ma magana ya kamata mutum mai hankali ya furta.
Amma Malam Ali Muhammad Bichi, wai shin ku ba kwa son a yi hamayya da gwamnatin ku ne?
Ba hamayya muka hana ba. Abin da na faɗa shine ka je maganganu mu da Ganduje mana laifi, mutum da mutum ba mu taɓa kiransa mun ce yayi maganganu muka ce waɗannan maganganun soki burutsu.
Amma ba su kalmomi ne irin na siyasa kamar yadda wasu suke
Idan mun taɓa yi, a je a yi mana waiwaye, maganganun mu ai suna nan ba ɓoye suke ba. Sannan maganar ƙananan hukumomi da duk ake ta yi, maganar zaɓe ko maganar bawa ƙananan hukumomi 'yanci, to mu dama ƙananan hukumomi sun daɗe da samun autonomy tun daga ranar da aka rantsar da mai girma gwamna Injiniya Abba. Babu wata local government a jihar Kano a shekara 8 a ƙarƙashin gwamnatin Ganduje da take da 'yancin yin numfashi face akwai ƙwaƙƙwaran zargi idan an ba su haƙƙinsu da ya zo daga gwamnatin tarayya kaso 100, za a ba su ne officially, sannan ta ƙarƙashin ƙasa za su mai da kaso 90, su tafi da kaso 10 in sun ga dama su yi abin da wannan zarge-zarge ne da al'ummar jihar Kano sun daɗe da su, kuma har yanzu ba a samu wani mai goyon bayan Ganduje ya zo ya warware ko ya kore wannan ba. Saboda haka ƙananan hukumomi mu a Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba sun daɗe da 'yanci, kuma ɗan Kwankwasiya ba a mai da zaɓen ƙananan hukumomi ƙarƙashin INEC ba, ko ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya za a mai da zaɓen ƙananan hukumomi. Idan ka ga ɗan Kwankwasiya yana jin tsoron zaɓe a ƙarƙashin wata hukuma ba INEC ba, kowace irin hukuma ce, to bai cika cikakken ɗan Kwankwasiya ba. Amma ɗan Kwankwasiya ya ci zaɓen ƙananan hukumomi 44, shekara ta zagayo aka maimaita ƙarƙashin INEC, muka ci ɗan majalisa 40 na jiha, muka ci ɗan majalisar wakilai 24, muka ci sanatoci uku, muka ci gamna. Saboda haka muna tabbatarwa da waɗannan mutane Ba a mai da ƙananan hukumomi ko zaɓen su ƙarƙashin INEC ba, ko ina za a mai da shi. Ba wani bakon kwashe da yake jin tsoro ko maganar abu a ƙananan hukumomi 'yanci. Mu da ma ƙananan hukumomi sun daɗe da 'yanci ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba. Kuma yanzu idan ma za a yi magana irin wannan, naji ita kanta matar tsohon gwamna Ganduje tana cewar an yi wa mijinta wani abu wanda ba shi kenan ba game da da yana gwamna yana shugabantar ƙananan hukumomi 44, amma yanzu kuma gashi nan ƙananan hukumomi 700 ne da 74 a ƙarƙashinsa. Ma'ana yanzu duk ƙananan hukumomin da suke a Najeriya ƙarƙashin ikonsa suke, saboda shine shugaban jam'iyyar APC. To idan za a dubi wasu kalamai ma a kira su da kalaman soki burutsu, waɗannan kalaman sun fi cancanta a siffanta su da soki burutsu, domin me? Da wannan kujerar da Ganduje yake wakilci da me ko kunce yake shugabanci, da shugaban ƙungiyar Kautal Hore ko kuma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, duk ɗaya ne. Mu dama rigimar mu da Ganduje lokacin da yake gwamna, akwai kuɗaɗen ƙananan hukumomi 44 a ƙarƙashin sa, muna zargin ba a yi wa 'yan ƙananan hukumomin adalci. Amma yanzu madam, ina so na gaya miki, ba haka kuka so ba. Wannan in ma kun kira shi da ci gaba, sai dai ki gaya wa yara ba haka kuka so ba, domin ba wani kuɗin ƙaramar hukuma ko ɗaya a cikin 774 da zai biyo ta hannun Ganduje. To mu in dai har kuɗin mu ba za su biyo ta ƙarƙashin sa ba, ba ƙananan hukumomi 774 ba, haɗe mai ƙananan hukumomin duk duniyan nan ma a ce shine shugaban su, wannan ba abin da ta shafe mu ba kenan. Kuma mun sani a yau in an ba ku zaɓi da wannan kujerar da yake kai da a dawo da shi Kano a ce haƙƙin ƙananan hukumomi 44 sai ya biyo ta hannunsa zai je hannun al'umma, wannan za ku zaɓa har da ke a ciki. Saboda haka wannan ihu kuke bayan hari, ku da samun kuɗaɗen wata ƙaramar hukuma ko ɗaya ce a jihar Kano har abada, domin ko kantoma za a yi, ba wani mahalukin da zai zo ya kantomin ƙananan hukumomi ya ba Ganduje. Haka kuma idan zaɓe za a yi, ko da zai dawo ƙasa ya ce zai takarar ciyama a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ma, ba zai iya cin zaɓe ba, domin ya tsaye da ɗansa bai ci ba. Saboda haka wannan maganganu da kike yi maganganu ne waɗanda suke ba su da makoma a wajen idon wanda suka san ci gaba a siyasance.